To sannun ku da ƙoƙari abokanan aiki, barkamu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na Kaddara ko Ganganci, inda muke tare da ku kai tsaye. A madadin masu sauraro da ɗaukacin wato abokanan aiki, Baby Nice ke tare da ku, mune miki lale marhaban a cikin wannan shiri na Kaddara ko Ganganci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, kamar yadda al'adar wannan shiri yake, mukan ji tun farkon yadda aka yi aka haɗu da kuma irin yadda soyayya ta kasance har izuwa rabuwar, mu ji kaddara ne ko ganganci, ya aka yi aka haɗu da masoyin a farko.
Gaskiya dai kusan mun haɗu ne muna unguwa ɗaya. So abokin da yayana ne farko, kusan zan ce an saba haka. Kuma shi abin da ya fara kasu unguwarmu ɗaya ma irin kaman gu ne a haɗe haka.
Na'am.
So abin da ya fara kawo soyayya mu shine kusan ni tun ina yarinya ma.
Na'am.
To ban ma sani ba lokacin da yake ya zo kaman unguwar haka, kuma duk an haɗu, to ya zo ya samu yan uwana haka, ya ce yana so na, lokacin duk ban ma sani ba.
Na'am.
Tunda lokacin Da ƙuruciya haka, lokacin ina JS1 ne ma.
Da ƙuruciya.
So ya zo haka da yake na da ɗan karatun addini. To a unguwa haka da yake unguwa gidansu gaskiya iyayen shi ba musulmai ba ne ba. Uwa da uba da sauran yan uwan shi kusan a gidansu ma ba su fi su uku haka musulmai ba manyan gidan.
Haka ne.
Eh to.
Amma dai su iyayen maza da mata duka duk ba musulmai ba.
Uwa da uba Ba musulmai ba ne.
Ko irin wato dangin nan ne kwalabo, wasu musulmi wasu kuma kiristan ina ga ko?
Eh haka ne, kusan su a ciki ma su manyan gidan dai su ne musulmai gaskiya a ciki. Ƙannan duka ba musulmai ba ne ba.
To.
Eh to su dai manyan gidan su uku haka su ne musulmai, to daga kan shi zuwa ƙasa duka ba musulmai ba ne. So wannan yasa ya zo unguwan da muke ana haka, so ganin yadda halin da yake ciki, da yake uwar shi haka na takura mai sosai Saboda musulunci, tsangwama, yana sallah ma haka ta watsa mai ruwa, sai taso za ta bashi abinci dai.
Saboda musulunci. Eh, saboda yana musulmi.
Saboda yana musulmi. Abubuwa dai marasa daɗi, to kowa ya ga halin da yake ciki.
Na'am.
So irin ya ɗan sami ilimi na addini haka. So cikin iko Allah sai ya ɗan fara koyar da mu islamiyya a unguwar.
Na'am.
So ana koyar da mu, to mutane haka dai suna ta janyo shi a jiki saboda yanayin halin da yake ciki.
Na'am.
Ga haka, so ana haka kwai yayana namiji haka na biyu a gidanmu. To kusan sunansu ɗaya ma kuma Da shi.
Da shi.
To suna fita irin da'awa haka, to haka yasa ya ja shi a jiki, suka shaƙu, ya zama kamar ɗan gida a gidanmu. Zai iya shigowa ya duk abin da yake so a gidanmu, an ba shi waje sosai. Zai iya shigowa ya abin da yake so. To ana haka har ya zo ya ce yana so na. So da ya zo ya ce yana so na, ya fa amma bai bi ta kaina ba, ya bi ya gaya wa yayana. Ya gaya wa yayana kuma ya gaya wa yata, yayyina dai biyu haka ya gaya musu. So cewa yana so na.
Cewa yana son ki.
So da yake a baya kafin ya zo ya ce yana so na, ya ce yana son wasu. To irin saboda ba shi da asali mai kyau haka, ya an wulaƙanta shi, ya nemi kamar yan mata ko ɗaya tsakanin ɗaya zuwa biyu, amma ni ɗaya na sani wanda ya neme ta, an wulaƙanta shi sosai a gidan. In ya je mahaifinta ma har ya irin watsa mai ruwa, su ma wulakanci dai mara daɗi, kowa abin bai mai daɗi saboda suna ga lokacin bai da komai, kuɗin makaranta ma yawanci sai a unguwar za a samu a ɗan shiga a fita haɗa mai da zai koma, saboda iyayen ba abin da suke, tunda su sauran yan uwan duka yayyin shi ne, su suna gidajensu, shi babban yana gidan shi, ita ma da yake mata da mazma ne haka, ita ma tana gidan su. Sai zama na shine bai aure ba kuma yana matashi, to sai yake a tare da su saboda yana jin wasu malamai suna yawanci kusantar su shine zai iya sa su karɓi musulunci ko su jawo, to su kuma gaskiya abin nasu yayi ƙarfi. So amma Ya ka ai sai kana da ɗan abin hannu sannan kake iya ɗan ribatar su zuwa ga musulunci.
Ya kasa wannan ɗin.
Kusan wasu ma suna ga abin da ake yi wa
To ai gara kai dan Allah misali, in kuma kuɗin suka ƙare fa.
Eh to yawanci haka ne, amma yawanci kisan duniya ce ta zama haka.
To Allah ya kyauta, Allah ya
Amin amin. So hakan sai zama na.
Bai sa ba shi da halin da zai iya ribatar su ta nan wajen. So sai zama na wulakanci kala kala, ba irin wanda dai ba a masa A gidansu.
a gidan.
Yana sallah ma za a zo a watsa mai ruwa ko a mai dai abu dai na wulakanci, sai an so a bashi ya ci. To a gidanmu za a bashi abinci, yayana zai zo a sa mai, ya zama na dai zama dan gida, yana da kwano da komai a gida, ko ma ba gidanmu ba, a unguwar wasu za su ana taimaka mai sosai, ana daɗa jawo shi a jiki. Har lokacin da ya je gun ɗayan gidan da na gaya miki yana neman ta, da aka mai wannan wulakancin, aka muzanta shi, har ruwa ma an watsa mai haka dai na wulakanci.
Shi dai na shan ruwa. Kaɗan ya rage ya shiga kogi. A to irin wannan watsa-watsan ruwa haka.
To sai ya zo gidanmu. So gaskiya dai alhamdulillah an karɓe shi hannu biyu lokacin, tun makan ya ce yana so na. So ya da ya zo ya ga yayana wanda suke fita da awa tare, suke dai abubuwa tare, cewa yana so na. So bayan ya faɗa masa, ya dawo ya gaya wa yayata ma, ita ma ya gaya mata. So lokacin ina JS1 ma, ban ma san me ake ba. To yana koya mana karatu a hankali a hankali har na zo SS2. Lokacin mahaifina na tun yana nan yana raye. So yake cewa shi ba wai da ya ga dai abin ya fara kankama, an zo an gaya mun. To sai yake cewa Eh, na aminta lokacin, tunda yaya na kunda ba shi da wani aibu lokacin da aka ce baka son shi.
Kuma ke da aka gaya kin aminta?
Kuma gashi ni ilimin addini ma shi yafi jawo hankalinmu, yana da Yana koyar da mu, shine ma malamin ma islamiyya.
Tunda gashi yana koya miki.
So ya zo yayana suka gaya min, yata ma ta gaya min, na ce to ba komai. Yayana ya karɓi abin sosai, ya zama na tun mata suwa ta ni ban kula kowa ba, kawai aka ce shi ne kawai aka hana ni wannan ya fito. Tun lokacin na ma gama secondary school, wannan ya fito, wannan ya fito, ana ta dai wannan a ce a'a, ga shi kawai an tseda shi tun ma kafin shi ya gama ma university din shi. So daidai lokacin ya zo, baban mu aka fara gaya masa, sai yake cewa shi yaron ba shi da laifi, shi bai ce ba zai ba shi ba, amma yana matuƙar tsoron yaransu saboda ya san yanayin yaransu. Shi abin da yake tsoro kenan, amma shi bai da Bai da damuwa da yaran, amma shi ya san yaran, yana kuma tsoro.
Damuwa.
Yawa, amma shi bai sanya Allah zai yi ba. To ana haka dai, ana haka, cikin ikon Allah har ya je gama karatu, ya tafi sabis. Ni ma ina nan dangin har lokacin mahaifina ya zo, ina SS2, mahaifina ya zo ya rasu. Eh, ya zo ya rasu. To dai ana yana dai ci gaba da nema. Dangin babanmu suka fara da aka da yake an haɗa ni lokacin da yata ita lokacin tun ma kafin da yake shi mun kai ma kin ga na irga miki, mun ga wajen shekara 10 ma 11 ma muna soyayya tukunna ka da shi kafin mu aure. So babanmu ya zo ya rasu. So lokacin har manemin yayata ya fito, dangin babanmu suna ta jira shi ya fito, ba halin fitowa. Ya zo har ya gama makarantar da daddafa daddafa dai ya gama, aka zo kuma ya je sabis ya gama ya dawo. Dangin babanmu suka ce to ya fito, ba abin da zai fito. Dangi iyayen shi kuma ba aiki, ba wani abu, ba dai abin da yake yi gaskiya. So dangin babanmu suka ce gaskiya sun gaji, ya kamata ya motsa, ya zo ya rasa yanda zai, ya zo gidanmu ya kuka, ya zo gun mamanmu ya ce to gashi gashi, dan Allah dan annabi a mai haƙuri kaza. Ta ce ba komai, za ta yi ƙoƙari ta kira dangin babanmu ta ba su baki, ta ce dan Allah su yi haƙuri a ɗaga mai ƙafa. To in aka ɗan samu wata ɗaya biyu sai su daɗa magana, aka samu wata ɗaya biyu su daɗa, ana ta dai haka cikin ikon Allah har ya samu ya fara wani ɗan buga-buga, wani abin da ba sai an tona ba, wani abin kawai ma a gidan aka masa. Aka masa. To in ɗan dawo baya dan lokacin gaskiya zai zo ina da yake lokacin ina lalle irin ƙunshi haka.
Na hannunki da na gani?
Na Eh, irin shi ina ɗan yi.
Ashe zaki ɗan ziza ranka kafin a karkare.
Ai yanzu ban iya ba, da nake gaya miki. Da na yi gaskiya, kuma da yake lokacin bai yi yawa ba, na ɗan samu kuɗi sosai haka, eh, insha Allah na ɗan samu alheri, ba kuɗi ba kan.
Alheri.
So na ɗan samu alheri sosai a ciki. So zaki ga wani lokacin da yake lokacin waya ba ta yawa ba, shekara 10 sha nawa da ya wuce kenan, zaki ga sai leta. Leta rana daban, ta safe daban, ta rana daban, ta dare daban da zai muni. Ana dai soyayya ba ƙarya, za a yi ta yi, a yi ta yi. To lokacin zai yi min leta ma ya ce dan Allah ina da kuɗi in bashi.
A cikin wasiƙa ta masoya.
A cikin wasiƙa zai ce min ina da kuɗi in bashi. To ni ma a ɓoye ba na so ma ko gida a ji, zan nannaɗe in kuɗin abu yanda ya ce, in ma bai sami yanda ya ce ba, in ma fiye da haka sai in bada a kai masa a ɓoye.
Sai ki bada.
Ana haka ana haka dai, yayata wacce nake bi har ta min waƙa.
Wannan waƙar da ake alatsi na saurayin kusa da gida, jiya ya zo dai shekara mi ta dai ta ce ke dai kaza ta ji dai ba irin abin da bana ji dai.
Mm. Eh.
To ni dai tana mun ta tsokana ta.
Eh, tana miki.
To wani abin ma in sallah ta zo haka ƙawaye zaki ga kowa ya kawo an ce saurayinka ya siya ma.
Eh, eh.
To ni da maman mu ya rasa yanda za mu. To in kayan sallah na dan haɗa kuɗi na siya ta cika min da wanda aka siya min a gida, ko sai a je a ɗauka in ƙawaye na suka kawo min ga wanda saurayin sai ya siya musu, ita ma sai ta ɗan sai wasu, sai ta hahaɗa, sai ta je ta ce ga wanda wane ya kawo wa wance, gashi aka kawo, sai a ce a yayi daidai kaza da kaza ne.
Mm. Ya kawo, eh.
Duk dai ai ta haka in ya zo ya ce shi ya ji ana magana me faru, in ce ba komai, duk dai in ta ɓoye masa.
Mm. Kina kakkarewa.
Ina ɗan kakkarewa, shi bai san wani abu da ake yi a baya ba.
Eh. Mm.
So an zo haka har lokacin da Allah ya yi aka zo ya dinga gande-gande, ya zo dai a ce har aka ce daina zuwa dangin baban mutum da dai ba da gaske yake ba, shekara 10 shiru, ko me ya kamata su ga mutane na ta zuwa suna nema na, amma shi har yanzu shiru ya iya fito.
Mm. Mm.
To sai daga baya dai ya je gama gande-ganden da zai aka shi da yayana aka samu aka dai ciccika dai aka zo aka ce musu to gashi ya ka abin da ya kawo, aka ce ga kuɗin aure.
Mm.
Lokacin na ma manta nawa ne aka kawo, aka ce gashi. To suka ji haka, to abu yakan kama aka zo aka sa rana za a haɗa mu lokacin da yayata aka zo aka sa rana za a yi biki, nan ma ba aiki, ba shi da aikin yi.
Mm. Ta.
To ana ta dai haɗe-haɗe, cikin ikon Allah ya samu yake ta buga-buga a wata
Ga kuma ƙunshi da kike.
Ga kuma ƙunshi da nake yi. To lokacin aka je ya je yana ɗan buga-buga haka.
Mm.
To da yana ɗan buga-buga ya nan dai ya dinga haɗa lefe, ya karɓo wani dan ya karɓo wani bashi, wani ya siya, haka dai ya haɗa.
Eh.
Aka zo kuma ya daidai daidai ya ƙoƙari ba yabo ba fallasa ya kawo, aka samu aka yi aure bayan wannan cakwakiya da ta wuce baya.
Mm. Mm.
To da aka samu aka yi aure muka je muka zauna a wata unguwa a nan garin Kano.
Mm.
So lokacin wata na uku sai ce za mu je ganin gida garinsu.
Mm. Garinsu.
Garinsu shikenan da aka zo aka faɗa a gida za mu zo ganin gida, za mu je ganin gida kai, sai ake cewa me yasa zai yi haka.
Mm.
So lokacin yake cewa ba shi da abin da zai yi ne lokacin ya fita har muka yi auren da yake ba shi da aiki gaskiya.
Mm.
To lokacin da yake kin san da an yi gara, an yi min gara haka ita muka dinga ci, dan ni irin wannan dan taɓa kalashin na amare ma lokacin gaskiya ni ban samu ba.
Mm. Baki samu ba. Amma kamar kaza ta amarci ba kin same ta? A'a.
Wannan na same ta.
To da sauƙi kenan.
Eh, da sauƙi na same ta.
Eh.
To dai gaskiya lokacin ƙawaye nan suka ce haka za su zo, sai in ta dojin.
Mm.
In dinga ci ba a so a zo i ka a zo a ɗan ga wani sirrin naka dai asiri a rufe dai kana zo.
Ba kya son a zo tunda baki da abin da zaki ɗan ba da.
To bayan dai a cikin wannan zaman namu wata na uku, to sai ya zo ya ce za mu je garin su.
Mm.
Za mu je mu gaida garin dangin shi na can garin su.
Mm.
To ana zuwa ana faɗa a gida, kowa hankalin shi ya tashi, saboda sai kowa ya tuno da maganar da babanmu yake faɗa cewa shi gaskiya ba shi ne baya so ba, garinsu da yanda yake ne baya so.
Eh. Mm.
Sai lokacin mamanmu ta dinga ce masa a to kai ta aka ce maka zai tafi da ita, ai ba tafiya da shi ma a nan aka haife shi. Sai ce baki san su ba ne, ni na san su, baki san su ba ne ba.
To. Eh.
To shikenan ana haka muka zo in ana ta jin tsoro.
Ana ta jin tsoro dai.
To kawai rana ɗaya bayan ne wata ukun nan, so ana haka ya je gaya maman, dama ita haka take so, mahaifiyar shi.
Mm.
Sai aka zo aka ce za mu tafi. Lokacin iyayena suka yi ta hadda kukansu, muka tafi, ya je ka aje ni gun wata wannan ɗin shi, yayar shi da yake ita tana can garin, amma ita ba musulma ba ce, amma yayar shi ce, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Eh.
Ya je kai ni garin. To kafin mu isa can ƙauyen garin su, ya aje ni a garin Makodi ɗin.
Mm. Eh.
To da yake dama a can yi karatu, ya wajen akwai Hausa haka sun bashi ɗan ɗaki, su ma can yana ɗan koya yaran su ɗan karatu na Islamiyya.
Karatu, eh.
To sai suka bashi ɗan shago haka.
A shagon kuka tare kenan.
A nan aka sauke mu inda muka je kafin mu ƙarasa can garin nasu, ƙauyen nasu, sai ya aje, sai muka fara sauka dinda da nisa tsakanin nan da nan.
Mm. Mm.
Sai muka sauka a nan, da muka sauka a nan aka gama muka yi kwana ɗaya suka tare mu dai, ya zo ya ce ga matar shi, aka yi ta murna dai, aka ban aka sauke mu, muka zauna kwana ɗaya, sai ce za mu wuce can ƙauyensu ne.
Mm.
Sai suka ce ƙauye ito za ta iya ku yake cewa ai za mu dawo, ai ba wai tafiya.
Mm.
To tun daga ne na ji gabana ya faɗi, da na ji eh za ta iya, sai na ce to To ni kuma lokacin ga yarinta, ga kuma ya riga ya zama mijina, bayan da zan yi.
Kin ji an ce za ta iya? Ta.
So dan da miki baya.
To.
Lokacin da za mu tafi can ɗin, da yake sanda za a kai ni gidan ye kaɗan, akwai tusita ta kujerata da bata shiga ba. To sai ya zo ya ajiye ta a mako, aka ajiye ta a makota, aka ce ga ta nan, in da mu iya gyara ma ɗauka mu gyara. So daga nan ashe ban sani ba.
Ɗauke da.
Ya ɗauke ta ya saida.
To.
Da ya saida da ita muka yi wannan kuɗin mota muka tafi.
Ya gaya miki ko kuma?
Bai gaya min ba gaskiya, ban sani ba. So da muka tafi, muka je muka yi kwana ɗaya, sai yake cewa to za mu wuce can garin nasu, can cikin ƙauyen inda ya shi take. Sai muka je, da muka je sai ce zai ajiye ni. In ya ajiye ni, da yake lokacin yana ta fafutukan neman aiki, wai zai je ko Kaduna ne ko ina ne zai je neman aiki, ana neman shi gidan wani rediyo, yana so ya nemi aiki. So sai ya aje ni a nan gurinta, sai ya tafi. To kafin ya tafi ya ɗau ɗan kuɗi haka ya bani, sai ta ce a kawo ta ajiye mini.
A hannunta.
Sai ta Sai ta karɓa ta ajiye mini. Sai ya ce to ga ta nan dai amana. To a gaban shi sai take cewa ba komai, komai nake so in faɗa, ba komai, ki kwantar da hankalinki, komai kike so ki faɗa za a miki kaza da kaza, ba komai. Dama tun daga titi da muga an sauke mu, na ga mun hau mashina, na kalli garin, gaba na ya yanke ya faɗi.
Cewa kin shiga wata
Na ce na shigo wata duniya, tunda kan mu je ma kuka ba kalan wanda ban ba, in ce ni ina ne za mu je ne, wani irin nisa ne wannan, ina ne za mu je? So da muka isa, mun je garin, na ga ga yanda garin yake tun daga titi, na ga yanda mutanen suke, ga su nan dai.
Sai a hankali. Ba irin yadda kika saba a nan ba.
Eh, sai a hankali. Ina ba irin yanda na saba ba. To gabana dai dinga faɗuwa. Haka muka isa, ta ce min inda zai tafi, ya ce to gashi gani nan. Sai ta ce ai ba komai, komai nake so, da yake tana sai da irin provision a bakin hanya. Sai ce wai komai, ta ce masa komai nake so, ba komai in faɗa ka in ji komai, duk gida ne nan, me irin dai haka a gaban shi.
A gaban shi.
Te ta faɗa, ya ce to ba komai, aka aje ni, ya tafi ya banni.
Ta.
To ya tafi ya banni, dama kuɗin da ya bani ta karɓa. Ya tafi ya banni, na shiga wani hali. So yana tafiya shikenan. To lokacin wahala dai ba irin wacce bata bani ba.
Ta.
Ba.
Ina ga masu sauraro, duba da yanayin lokaci, haka za mu karkare su, kuma a shiri na gaba za ku ji yadda za ta kaya gare ku abokanan aiki.